Hausa TV ta kuce. DZ Hausa TV ta kuce. Aha!
To Allah ya kawo mu, sati ya kawo mu. Ga mu da jarumin mu, dama shi ba bako ba ne a cikin wannan shiri mai farin jini mai suna Daga Kannywood. To yanzu tunda sun san sunanka, sun san wane ne kai, kawai za mu shiga cikin tambayoyinmu gadan-gadan. Amma dai daga fatan dai za mu maka tambayoyi daga 1 zuwa 10, da fatan dai jaruminmu kana da amsoshinsu. To tambayar mu ta farko da kai, wai shin daga gaske ne 'yan fim 'yan iska ne ko ba 'yan iska ba ne?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ka san komai za ka fara, to ka fara da bismillah.
Gaskiya ne.
To wannan gaskiya ne, kamar yadda kake bayani, ni suna na Tahir, wanda kuma sani da Shalala. To ka yi magana akan cewar wai da gaske ne yan fim yan iska ne? To ƙarya ne, ba yan iska ba ne ba. Domin na san cewar a kowace sana'a akwai wuta, akwai kuma aljanna.
Gaskiya ne.
Duk mutumin da kaga ya ɗauki sana'arsa da muhimmanci, to insha Allah zai karata da muhimmanci. In ya ɗauki sana'arsa da rashin ilimi da jahilci a ciki, to za su tafi a haka.
Gaskiya ne.
Gaskiya harkar fim da ake yin sa ake cuɗanya maza da mata. To ni dai gaskiya a duk lokacin inda nake zuwa ban taɓa ganin ana maganar iskanci ko ana hirar iskanci ba. Ni gaskiya ban taɓa gani ba. Majoritin mutanenmu za su riƙa tunanin cewar a'a, ma'ana civilian kenan, suna kallon ɗan fim suna ce mai ɗan iska. To wanda suke ce 'yan iskan, na fi tunanin su ne cikakkun 'yan iskan, domin ɗan fim ba ɗan iska ba ne, sana'a su yake. Kuma mu 'yan iska ne, to me yasa in muka je muka iskancin suke saya, suke gani a gidajensu da su da iyalansu? In dai sun tabbatar abin da muke yi ba daidai ba ne ba, sai su daina saya. Mu ma in mun tabbatar sun daina saya, kaga ba za mu ba. Yau mu je mu yo harkar fim ɗin da waƙoƙin mu kawo, maga ba a siya ba. Gobe mu kawo ba a siya ba, jibi ba za mu yi ba.
Gaskiya dole ku haƙura.
To na tabbatar da cewa ɗan fim ku ba 'yan iska ba ne ba. Mazanmu da matanmu ba 'yan iska ba ne ba. Kawai dai ya danganta da yadda mutane. Kuma ni na san cewar kamar yadda shugabanmu sai Alasan Kulli da mataimakansa suka zo mana da tsarika masu kyau. Duk mutumin da yake inda shi cikakken ɗan Kannywood ne, to zai je wajensu, zai yi rijista, zai yanki permit inda zai aiki kenan.
Kuma zai ne za a ba shi umarnin ya fita ya aikin kenan.
Alhamdulillah. To su kansu magabatanmu in sun san cewar kai kana ɗaya daga cikin wanda ake tuhuma ko kuma ake tunanin cewar kai ɗan iska ne, ba za su yadda su amince da kai har su baka fim ka yanka ba, su cike maka kuma su yi maka ID card.
Gaskiya ne.
Don haka yanzu a kodayaushe a masana'antar Kannywood muna jin daɗi, muna kuma ƙara gode shugabanmu a irin tsarukan da suka fito mana da shi na tantance mu akan cewar wannan shin ya yake, wannan ya yake. Domin majority civilian su suke zuwa suke ɓata mu. Domin yarinya haka kawai sai ta baro gidan iyayenta ta to wajen civilian ta riƙa gaya mai ita 'yar wasan Hausa ce, kuma tana amfani da wannan damar tana iskancinta. To mu kuma gaskiya wannan tsarin da tarbiyyar nan ba tarbiyya ce irin ta ɗan wasan Hausa ba. To shi yasa shugabanmu suka bullo da wannan tsarukan, ka je a tantance ka, a tabbatar da cewa shin wannan yana ɗaya daga cikin masana'antar Kannywood ko kuma a'a baya ɗaya daga ciki. Tantancewan ma fa ba wai irin wai ka zo ko a tantance ka ke ba, a'a, sai an tabbatar waye ya tsaya maka, wane ne naka, shi nakan shin masana'antar Kano ta yarda da shi ko kuma a'a ba ta yarda da shi ba. In ta yarda da shi, sannan a baka fam ka yanka a cike maka, a yi maka stamp, sannan a baka ID card. Ya zamto ka tabbatar cewar ba za ka je ka yi irin yadda 'yan ɓata gari suke yi ba. Sun tabbatar da haka.
To yanzu dai jaruminmu kana so ka ce kana goyon bayan 'yan fim ba 'yan iska ba karuwai a cikinsu kenan?
Gaskiya ina goyon baya 100%. 'Yan fim ba 'yan iska, babu kuma karuwai, sai dai in wasu ne daga daban-daban da sassa suke zuwa suke shiga cikinsu suke gurɓata harkar, domin kasan in dambu yawa baya jin mai.
Gaskiya ne.
To majoritin mutane ɓata garin su suke shigowa cikin mu su riƙa jujjuya mana wasu al'amura, su kuma mutanen mu suke tunanin ai gaba ɗaya duk mu ne. To gaskiya alhamdulillah, tsarin da shugabanmu suka fito da shi Abun na ji daɗi kuma ina goyon baya.